Zai zo kawai kama sara ice, ba ruwanmu. Mutum ya zo ibo shara ya zuba, ba ruwanmu. Yanzu idan cikin wani matashin sha ruwa ya sa leda aljihu ko ya riƙe ta, sai a fara zaule shi, eh, shi bai yadda leda. Matsayina na sakatare na ƙungiyar Youth Supporting Against Deforestation and Environmental Degradation, ina godiya ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari, da wannan wuri da ya bamu domin mu ci gaba da inganta dashen itatuwa da kuma al'amuran da suka shafi gurɓacewar muhalli. Muna godiya ƙwarai akan wannan abu da ya mana. Bayan haka, muna godiya gare shi akan gudunmawar kuɗi da ya bamu da wannan safiyar, wanda zai kai darajar naira 500,000. Sannan kuma babban abin da ya ƙara sa ni farin ciki shine magana da ya akan cewa maganar muhalli ta wuce a sa siyasa a cikinta. A nan wurin zaka samu wanda suka zo aikin nan yau, akwai babu ɗan jam'iyyar da babu. To lallai na yi daɗin, ya kamata a ce kowane mutum ɗan siyasa ya kwaikwayi wannan magana da gwamna ya fi cewa maganar muhalli babu siyasa a cikinta. Godiya ta musamman ga Sanata Babba Kaita, wanda ya bamu kuɗi zunzurutu naira 200,000 domin mu ci gaba tafiyar da aikin mu, da su Mai Wada Ɗan Malam da sauran mutane wanda suka ba da ƙarfinsu da kuɗaɗensu da katin waya da sauransu. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara sa mu ƙara fahimtar menene muhalli, menene muhimmancin shi. Assalamu alaikum.
Ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kama wannan rana. Sannan ina kuma godiya ga dukkan ɗimbin al'ummar da suka halarci wannan wuri, waɗanda ba za su lissafu ba. Kamar yadda sakatare namu ya magana cewa akwai wasu 'yan jaridu ne, wasu malaman makaranta, kai kowa dai akwai shi a wannan wuri. To alhamdulillah, to har da limamai ma ya ƙara faɗi. To dukkan su muna yi masu maraba, kuma mun gode da ansa wannan gayyata tamu da suka yi. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Kuma insha Allahu ba fasawa aka yi ba, kamar yadda dama muna gabatar da ayyukanmu na dashen itatuwa a cikin garinmu nan Katsina da kuma sauran local government ɗinmu da suke kewaye da Katsina. Kuma muna niyyar faɗaɗa wannan shiri namu ya zama na ƙasa gabaki ɗaya. To da gudunmuwarku wadda kuke bamu in mun kirawo ku da ita ce za mu iya haɗa hannu da ƙarfi don tabbatuwar wannan aiki. Ina ƙara gode ma dukkan waɗanda suka samu damar halartar wannan wuri da kuma waɗanda ba su samu damar halarta ba saboda wani laruri da ya hana su zuwa. Allah ya saka da alkhairi, kuma waɗanda suka zo Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Sannan godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina akan irin gudunmuwar da shi ma ya bamu. Ko a yau ɗin nan mun samu sako daga mai girma gwamna, ya tallafa mana da kuɗi don ci gaba da raya wannan harka. Mai girma gwamna, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Akwai irin su Sanata Babba Kaita, alhamdulillah, shi ma ya aiko mana da gudunmuwar shi akan wannan aiki. Akwai manyan mu irin su Mai Wada Ɗan Malam, akwai su Yusuf Ahmad Doro da sauran dai mutane waɗanda ba za su lissafu ba. Tsakani ga Allah mun yi farin ciki da irin gudunmuwar da suka bamu. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya sanya akan mizani.